Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum, naku Emir. Kowa yana tofa albarkacin bakinsa game da zanga-zanga da ake ƙoƙarin gudanarwa a ƙasa ta Najeriya. A matsayina na ɗan Najeriya, ni ma ya kamata na faɗi iya fahimtata, na faɗi iya abin da na faɗi kyakkyawan zaton da nake wa masu shirye-shiryen zanga-zanga ire-irenmu. Alhamdulillahi, mu fa zanga-zangan da ake so a gudanar a Najeriya ba irin wannan zanga-zangan da kuke nufi ba ne. Ba irin wannan zanga-zangan ba ne. Irin wannan zanga-zangan muke nufi. Ka ji, irin wannan zanga-zangan mu muke nufi. Idan na ce ma irin wannan zanga-zangan muke nufi, ina nufin irin zanga-zangan lumana, zanga-zanga ta lumana, zanga-zanga ta lumana. Talakan Najeriya ya shirya tsaf, ranar 29 zai fito zanga-zanga ta lumana don ya ƙwatar wa kansa ‘yanci, ‘yanci. Abin da nake so gane, idan aka zo ana maganan ‘yanci, to a matsayinka na ɗan Najeriya ya kamata ka fito ka yi magana akan ‘yanci. Bi ma'ana, yau mun waye gari, wallahi tallahi wa billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da sarkin da yake busa mun numfashina, wallahi tallahi akwai wa'anda wallahi bayan abincin dare, abinci na dare da suke ci, wallahi ba abin da suke ci bayan na dare. Wasu wasu ne za su iya samu su ɗan ci da safe kamun a yi ta manajin rayuwa zuwa dare. Haba bayin Allah, malamai kun ban mamaki a daidai wannan gaban. Malamai kun ban mamaki. Malamai, ku muke tare da ku, ku muke yi muku kyakkyawan zato, ku muke tare da ku. Yau mu ba ma zaɓe kawai muke zuwa mu yi, sai dai mu zaɓi ɗan majalisar jiha. In ka zaɓe shi, ba za a ƙara ganin sa ba. Wallahi sai ya jera wata 3 da gan shi sau ɗaya. In kai wasa, a wata ukun nan sau ɗaya da gan shi. Ɗan majalisar tarayya, idan ba Allah ya taimake ka shiga Abuja, ka je ka yi rashin kunya, an bar ka ka shiga abin nan ba, ba za ga ɗan majalisar tarayya ba. Haka sanata, ina da gansu? Dama dama gwamna da ciyamomi. Su idan ka yunƙura, ka yunƙura, ka je gwamna house aka ta rigima da kai, in ka ci sa'a ba a kakkarya ka ba, aka yi yaga ma riga ba, gwamna dai iya cewa kana ina, ka fito. Idan ya gane yunwa ke damunka, sai ya ɗan ɗauki wani abu ya baka. Dama dama su suna iya ma ɗan zaman jihar su, amma ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, senate, su babu ruwansu da mu. Idan muka zaɓe su, aikin mu kawai mu zaɓe su ne, amma aikinsu yana Abuja ne. Saboda haka babu ruwansu da su dawo su ga ya al'umman suke ciki. Yau mun waye gari, abin da za mu ci yana son ya ma fi ƙarfin mu, ma yana so ba. Malamai, kun san wannan al'amarin, ku muke tare da ku. So kuke yi mun fito mun fara kuka a masallaci? Har yanzu ba ku san halin da 'yan ƙasar nan suke ciki ba. So kuke yi mun fito mun fara, an fara abin da bai dace ba a masallatayyanmu, ko kuma coci-coci sun fara abin da bai dace ba? Yaya za a yi al'umma su ce za su yi zanga-zangar lumana, amma kana malami, malami da al'umma suke ganin ka da daraja, malami da al'umma suke ganin ka da mutunci, malami da kake da mabiya a bayanka, yaya za a yi ka fito ka ce zanga-zanga, har kuna ƙoƙarin ƙirƙirowa zanga-zanga ba ta da muhalli a musulunci? Wallahi ƙarya kuke yi. Wallahi tallahi na ƙalubalanci duk wani malami daga Bakara har Nasi, babu aya da ta yi magana akan zanga-zanga. Ƙarya ne. Duk wanda yake da wannan ayan kuma ya sauke mu a comment section. Babu aya da ta yi magana akan zanga-zanga. Zanga-zanga ta lumana aka ce muku. Idan aka ce muku zanga-zanga ta lumana, Ana magana ne akan karɓan 'yanci. Ka zauna ka yi tunani da kyau. Ku kuka fito kuka ce wa al'umma su yi Muslim Muslim. Al'umma suka ce su akan maganan malamanmu. Muka fito muka ce mu akan maganan malamanmu ba gudu ba ja da baya, muka yi Muslim Muslim. Yau mun fito muna cikin wani hali a Muslim Muslim. A matsayinmu na 'yan Najeriya, ba mu da 'yanci mu fito mu ce a dubi yanayin da muke ciki? Ba mu da wannan 'yancin? Ya kamata ku ji tsoron Allah. Ya kamata ku gane akwai malamai masu neman followers, akwai malamai masu faɗa dan a cewa ne ya faɗa. Wallahi duk abin da ka faɗa, wallahi duk abin da ka faɗa, sai Allah ya tambaye ka akai. Ka sani malami, wannan mimbari da kake gani amana Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ɗauka ya baka. Idan ka yi amfani da wannan mimbari ka cutar da al'umman da baka san adadinsu ba, na rantse da Allah, lokacin da za a garkame ka a cikin kabari, ana tuhumanka, ana cin kutumar bura ubanka, wallahi babu wanda ya sani. Ni a tunanina, a matsayinku na malamai, a matsayinku na malamai waɗanda kuka san haƙƙin al'umma, ko ba ka bane? Mulki muke a Najeriya, ba ta musulunci muke yi ba, mulki ta demokaradiyya ake yi. Saboda haka idan muka zo muna maganan zanga-zanga, ba za ka fito ka ce mana a musulunci zanga-zanga ba ta da muhalli ba. Sai dai ku ce mana a matsayinku na malamai ku zo a taru a haɗa kai da ku, mu da kuka ce mana mu zaɓe su, muka zaɓe su. Idan kuna son mu daina zargin ku, mu daina tunanin ku ba azzalumai bane kuma, to ku fito mu haɗa kai da ku. Idan muka haɗa kai da ku, ya mu gudanar da zanga-zanga ta lumana. Misali, abin da nake nufi shine, idan kuka fito muka haɗa kai da ku, misali idan al'umma aka taru, za ku hau mimbari a wajen ku ce al'umma za mu gudanar da zanga-zanga amma ta lumana a ƙasarmu. Ba ma buƙatan wani ko wata ya rusa daidai wani abu na ƙwayan zarra na gwamnati ko kuma ya taɓa wani abu na gwamnati. Gwamnati duk abin da ta yi, ta yi ne saboda mu. Idan muka taɓa wani abu, wa kanmu za mu cutar. Idan kuka fito kuka mana wannan faɗakarwa, kuka karanta mana ga yanda za mu yi mu gudanar da zanga-zanga ta lumana, za mu ji naku. Amma haka kawai ba za ku fito ku mana ku ce mu ba za mu yi zanga-zanga ta lumana ba, ku ji tsoron Allah. Ta kai ta kawo fa yanzu fa mun fara daina jin maganan ku fa. Ta kai ta kawo yanzu kuna faɗa muna faɗa. To ku sa a ranku, wata ran fa idan kuka ci gaba da muna faɗa kuna faɗa muna faɗa ba, wata ran wallahi kuna faɗa ne muna dukan ku. Wallahi. Dan ba za mu taɓa bari yunwa ta kashe mu ba. Ƙarya ne, ba za mu bari yunwa ta kashe mu ba. Dole mun fito mun gwada wa duniya halin da Najeriya take ciki, saboda mu a tunaninmu idan muka gwada wa duniya halin da Najeriya take ciki, shugaban ƙasa dai ɗauki mataki akan wannan abun. Ba abin da ya fi ƙarfin gwamnati. Wannan tsadar rayuwar, mu da ku dukanmu mun san gwamnati idan ta ga dama a daren yau, a daren yau idan ta ga dama a daren yau tana da haƙƙin komai ya koma normal. Menene duk abin da ka ji shi nan ba, duk abin da gan shi wallahi rubutu ne, rubuta shi aka yi dai fa, rubuta shi aka yi. Dan me da mu zo mu ce da mu fita zanga-zanga ku ce ba za mu yi ba? Wannan ƙarya ne. A matsayina na ɗan Najeriya, na fito na tofa albarkacin bakina. Kai ma a matsayin kan ɗan Najeriya, ka fito ka tofa albarkacin bakinka. Kana da dama ka yi min raddi, ina da dama in mayar maka. Kana da dama ka zage ni, ina da dama in zage ka. Kana da dama ka zo kama ni, ina da dama in gudu. Shine bayani kawai.